Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Ummi ta ce, "Kar ka damu, ai kafin lokacin ya ɗura mata ciki." Dariya Abba ya ce, "Ashe komai zai zo da sauƙi kenan." Ruwan sama na tsayawa Imran ya ɗauki Fadila ya bi ƙofar baya da ita. Yana kaiwa ɗakin shi direct bayi ya dire ta. Tuɓe ta yayi, shi ma ya tuɓe kayan jikin shi, sannan suka wanke haɗe da alwala suka fito. Doguwar riga ya sa mata da hijab, shi ma ya sa jallabiya, sannan suka yi sallar magariba. Suna idarwa ya fara addu'o'i, Alƙur'ani ya buɗe ya fara karantawa. Sai kallon shi take yi, ana kiran sallah isha suka yi. Bayan sun idar ya lura Fadila na rawar sanyi, ya ce, "Kin ga abin da nike gudu ko? Gashi sanyi ya kama ki." Wardrobe ya buɗe ya ciro mata kayan bacci, riga da wando. Cire mata doguwar rigar yayi ya sa mata riga da wando. Shi ma irin shi ya sa ya ɗauko waya yi musu selfie. Ya ce, "I cherish this moment, dear. Just in case kin guje ni, zan yi ta kallo ina tunawa da ke." Ajiye wayar ya yi bayan ya gama abin da yake yi ya kwanta. Ganin ya kwanta, ita ma ta zaga ta kwanta a ɗayan gefe. Blanket ta rufa musu, ai sai ya ga Fadila ta matso kusa da shi ta haɗe bakin su kamar yana jira, ya cafke ya fara tsotsa kamar sweet. Shiru ta yi alamun tana jin daɗin abin da yake yi mata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yanzu watannin Fadila 6 ta manta da memory ɗinta, kuma Imran ne ke kula da ita. Ko ina za shi, tare za su, bai taɓa nuna gajiyawa ba. Ɓangaren Zubis kuwa, kowane boka cewa yake ba zai iya raba Imran da Fadila ba, wasu su faɗa mata gaskiya, wasu kuma su ci kuɗinta amma ba biyan buƙata. Amma ta sha alwashin raba su ko ta wani hanya. Momi ko yanzu ta bar ma Allah komai, kullum cikin yi wa Fadila addu'a take. Dadi ko hankalin shi kwance don ya ga irin ƙoƙarin da Imran ke yi akan Fadila. Domin ko aiki baya zuwa in bata kama dole ba. Kullum addu'ar shi ɗaya ne, shine inda dawowa tunanin Fadila alheri ne, Allah ya tabbatar musu, idan kuma babu alheri Allah ya bar ta haka ta rayu da mijinta cikin kwanciyar hankali. Yau ta kama da misalin ƙarfe 7 na safe, Imran ne cikin shirin zuwa aiki, da alama ofis zashi. Fadila kuma tana kwance tana barci. Packing ɗinta ya yi a goshi sannan ya bar ɗakin. Yana sakowa ya tarar da Ummi a falo tana jira breakfast a dining. Ummi ta ce, "Ina za ka ne haka kuma? Ina ka bar jelar ta haka?" Ya ce, "Ummi, ofis zani, tana ɗaki tana barci, please ki kula da ita, in ta tashi ba daɗewa zan yi ba." Ummi ta ce, "Amma ka san ba yarda za ta yi ba, balle in ta farka ta ga baka nan, akwai daru." Ya ce, "Ummi, please try your best. Ba daɗewa zan yi ba, meeting ɗin is important ne, kuma in na je da ita za ta yi distracting ɗina." Ta ce, "Eh haka ne, ba ma daɗi ka tafi da ita." Ya ce, "Insha Allah zan dawo kafin awa 2." Ta ce, "To zauna ka yi breakfast." Ya ce, "No Ummi, zan yi latti." Tafiyar Imran da minti 30 Fadila ta farka daga barci. Dube-dube ta fara, ganin baya ɗakin ya sa ta saukowa da gudu. Su Ummi ta gani a dining suna breakfast. Fina ta ce, "Ummi, ga ta ta farka." Ummi ta ce, "Na shiga uku." Fadila na ganin babu Imran ta sa kuka. Tashiwa Ummi ta yi ta ƙarasa inda take ta fara lallashinta amma ta ƙi ji. Fina ta ce, "To a kira yaya mana." Kiran shi aka yi amma bai ɗauka ba. Da ƙyar Ummi ta lallashe ta tare da kai ta ɗakin su. Ummi ta ce, "Yi shiru, zai dawo yanzu, kwanta ki jira shi." Kwanta Fadila ta yi.
Ummi ta ce, "Ashe tana jin magana." Yi ta yi kamar mai bacci. Ummi ta ce, "Alhamdulillah, gwamma ki yi barci, in ya dawo sai ku yi breakfast." Fita ta yi ta bar ta a ɗaki. Bayan awa 2 Imran ya kira Ummi a waya. Ya ce, "Ummi, Fat ta tashi?" Ta ce, "Eh, amma ta kama barci." Ya ce, "Please a bata breakfast, aiki ya riƙe ni." Ummi ta ce, "Amma ka san ba yarda za ta yi ba." Ummi, please ki lallaɓa ta, za ta ci. To, bari in taso ta. Ɗakin shi Ummi ta je, abin mamaki tana zuwa ta gan babu Fadila. Bayi ta buɗe amma babu alamunta. Da sauri ta koma falo ta ce, "Nafisa, ban ga Fadila ba." Fina ta ce, "Ƙila tana waje cikin gida." Ummi ta ce, "To taso mu duba." Babu inda ba su duba ba amma babu alamar Fadila. Tuna hankalin Ummi ya tashi, lambar Imran ta kira ta faɗa mai halin da ake ciki. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida. Yana zuwa ya fito a mota ya ce, "Ummi, ina Fad?" Ummi ta ce, "Ba mu ganta ba." Tuni idon shi suka canja kala zuwa ja. Fina ta ce, "Calm down yaya, za mu ganta," domin ta tsorata da yanayin shi. Ai a fusace ya ce, "Don't tell me to calm down, my wife is missing and you expect me to calm down?" Gaban mai gadi ya je ya shaƙe shi ya ce, "Ina matata, ka fito min da ita." Mai gadi ya ce, "Wallahi mai gida gudawa nike yi, to ina tsammani da na je bayi ne ta samu ta bar gidan." Imran ya ce, "Wallahi in wani abu ya same ta sai na ɗaure ka." Ummi ce ta ƙaraso inda take ta ce, "Imran, sake shi, kashe shi zaka yi ne?" Da ƙyar ya saki mai gadi ya shiga mota ya bar gidan. Direct gidan Momi ya je ya ganta zaune a gadin, da sauri ya ƙarasa inda take. Ya ce, "Momi, Fat ta zo nan?" Ta ce, "No." "Ai sai ka bari mu gaisa." Hannu ya sa a kai ya ce, "Momi, ban ga Imran Fad ba." Momi ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Wallahi ban ganta ba." Cikin tashin hankali ta ce, "What?" Hijabi ta saka ta ce, "Mu je mu duba cikin anguwa, insha Allah za a ganta." Wasa-wasa babu inda ba a duba ba amma ba labarin Fadila, gashi dare ya fara yi. Imran duk ya fita hayyacin shi, kowa ya tausaya masa. Abba ya ce, "To bari mu je station a yi report." Suna barin gidan Imran shi ma ya tashi. Momi ta ce, "Ina kuma za ka?" Ya ce, "Zan ƙara dubawa ne." Ta ce, "Zauna ka huta, ai mun duduba." Ya ce, "No Ummi, ba zan iya ba, ina ji a jikina Fad na neman taimako na." Ummi ta ce, "Bar shi ya je, mu da muke nema ina muka ga hutu?" Momi ta ce, "Wallahi Hajiya tausayi yake bani, wannan wani irin jarabawa ne." Tafiya yake yi yana duba lungu da saƙo na anguwa. Yana kaiwa wani lungu inda 'yan shaye-shaye suke zama, ya ji wani daga cikinsu na cewa, "Baba, ya kamata mu yi sauri mu huta da yarinyar nan tun kan a kama mu." Da har zai wuce sai ya ji ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ni dai ba ruwana, na kusan 'yar waye ne kuwa, 'yar gidan Alhaji Naira fa. Ko ba ku da labarin abin da aka yi wa su Nazir da Sani?" Ɗaya ya ce, "Ai yanzu an ce ba ta da lafiya, babu mai ganewa." Bai ƙarasa maganar ba sakamakon saukan mari da ya ji. Jini ne ya fara fita daga bakin shi, ai sai Imran ya fara dukansu. Ganin ba za su iya da shi ba ya sa sauran guduwa suka bar gurin. Shaƙe shi yayi ya ce, "Ina take?" Cikin azaba ya nuna mai wani ƙaramin ɗaki. Ture shi yayi ya shiga ɗakin, ganin ta yayi zaune an ɗaure ta, gashi sun rufe mata baki da hanki. Da gudu ya ƙarasa inda take kwance tare da buɗe mata baki. Abin da ya ɗaga mai hankali shine ba ta motsi. Cikin tashin hankali ya sa hannu daidai hancinta, a fili ya ce, "Wato sun yi using drugs ne suka kama ta." Jini ya gani a gefen bakinta wanda ya tabbatar mai sun duke ta. Ɗaukan ta ya fita da ita. Su Ummi na zaune da Momi sai kuka suke yi. Fina ta ce, "Momi, please ku yi haƙuri, insha Allah za a ganta." Shigowa Imran ya yi da Fadila a kafaɗa, da sauri suka miƙe. Momi ta ce, "A ina ka ganta? Kuma me ya same ta?" Bai yi magana ba ya wuce ɗakin shi, a gado ya kwantar da ita. Su dai su Momi da Ummi kallon shi kawai suke yi. Drawer ya buɗe ya ciro allura da drip. Ruwan ya sa mata sannan ya yi mata allura domin ba ƙaramin zafi jikinta ya yi ba. Bayan ya gama ya zauna kusa da ita ya fara shafa sumar kanta. Ummi na ganin haka ta ce, "Hajiya, mu je falo." Momi ta ce, "Son, ya kamata ka faɗa mana abin da ya faru." Shiru ya yi kamar bai ji ba, a dole yana fushi da Ummi, don duk laifin da yake gani. Ummi ta ce, "Hajiya, bar shi kawai, kin san shi da zafin zuciya."
Ta ce, "To mu je a sanar da su Alhaji an ganta." Suna fita ya shafa fuskar Fadila ya ce, "Sorry, dan Allah ki gafarce ni, insha Allah ba zan ƙara barin ki ba." Haka yi ta surutu shi kaɗai kamar mai taɓin hankali. Momi na ƙoƙarin kiran Daddy sai ga Abba ya shigo. Ya ce, "Hajiya, ku fito, ga 'yan sanda a yi musu bayani inda abin ya faru." Ummi ta ce, "Ai an maganta, tana ciki, sai dai kamar ba lafiya." Abba ya ce, "Nafisa, kira min Imran ɗin." Fina ta ce, "To Abba." Imran ne ya fito, suka gaisa da 'yan sandan, ya yi musu bayanin komai. Salati kowa ke yi, Momi ko kamar ta goya Imran. Jin ƙaunar shi take har zuciyarta, domin ta yarda yana ƙaunar Fadila tsakani da Allah. Daddy ya ce, "Imran, na gode, Allah ya yi ma albarka." Kallon 'yan sandan ya yi ya ce, "Please make sure an kama su." Suka ce, "Insha Allah za a kama su nan da awa 24." Bayan tafiyar 'yan sanda Momi ta ce, "Hajiya, ni zan tafi." Ta ce, "Ki tsaya ki ci abinci mana." Ta ce, "Na gode, ni ma zuwa zan yi in dafa wa Imran best food ɗin shi. Zan aiko Zara don na san tun safe bai ci komai ba." Ummi ta ce, "Ya kamata." Raka ta ta yi zuwa bakin gate, Abba da Daddy suka fito a mota ɗaya. Shi ko zama ya yi a garden yana tunani. Fina ce ta shigo ta fito da juice da cup. Ƙarasawa inda yake ta yi ta zuba juice ɗin a cup ta miƙa mai. Amsa ya ce, "Thanks," ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce, "Me ke damun ka? Kamata ya aika yi farin ciki an ga Imran Fad ɗin. Ba wai ka zauna cikin damuwa ba." Murmushin takaici yayi ya ce, "Ba za ki gane ba ne." Ta ce, "Menene? Akwai matsala ne?" Ya ce, "Ya kamata Imran Fad ta dawo tunaninta ko saboda irin haka. Dan na gode Allah ya kiyaye, ai da yanzu an yi raping ɗinta." Fina ta ce, "To amma ƙila in ta dawo hankalinta ba za ta so ka ba. In ni ne kai, zan bari mu dawwama haka." Ya ce, "Sanda nake yi wa Fad ba na wasa ba ne, shi yasa ba na so mu gina rayuwa cikin ƙarya. Na fi son ta so ni tsakani da Allah." Fina ta ce, "To ku koma wajen likita mana." Ya ce, "Bari ma in kira abokina." Waya ya ciro ya yi dialing numban Dr. Sagir, bugu biyu ya ɗauka ya ce, "Dr. Sagir, ya aiki ne da Farida?" Dr. Sagir ya ce, "Aiki lafiya lau, Farida na nan ƙalau, na baro ta a Cameroon." Ya ce, "Ina kake yanzu? Na san dai kana Nigeria." Ya ce, "Eh, ina Yobe, gobe zan koma da asuba." Imran ya ce, "Dama akan Imran Fad ne." Ya ce, "Har yanzu bata dawo tunaninta ba?" Ya ce, "Eh wallahi, shine nake so ka nema min mafita." Dr. Sagir ya ce, "Hanya ɗaya ne, shine a sa ta a mota a maimaita abin da ya faru kafin ta manta komai, ko kuma a sa wanda ta fi shaƙuwa da shi yanzu a mota abin da ya faru a gabanta." Imran ya ce, "Na gode, zan yi iyakar ƙoƙarina in ga na dawo mata da tunaninta." Dr. Sagir ya ce, "Good." Salama suka yi tare da kashe wayar. Kallon Fina ya yi ya ce, "Ina neman taimakonki." Ta ce, "Na me fa?" Bayani ya yi mata inda komai zai kasance. Zaro ido ta yi ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba, akwai hatsari in wani abin ya same ka fa." Ya ce, "Fina, life is all about taking risks. Zan iya yin komai don Fadila ta samu lafiya." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Please kar ki faɗa masa Ummi, jibi za mu yi abun, gobe zan nema ambulance da Dr. Bashir, ke kuma za ki riƙe Fadila. Sannan in shiga mota zan samo trailer irin wadda ya buge mu da." Ta ce, "Okay, Allah ya kai mu." Komawa ɗaki ya tarar da ita tana barci. Bayi ya shiga ya alwala, yana fitowa ya fara sallar magariba. Bayan ya gama ya yi isha'i. Komawa ya zauna kusa da ita. Yana wasa da sumar kanta. A hankali ta fara buɗe idonta har ta sauke su kanta. Murmushi ya sakar mata, ai sai ta fashe da kuka tana bugun ƙirjin shi. Ya ce, "Na san kina fushi da ni, amma ki yi haƙuri, na tafi na bar ki, insha Allah ba zan ƙara ba." Kin daina bugun shi ta hakan ya sa shi haɗe bakin su ya fara kissing dan ya lura tana so. Shiru ta yi ta ƙara rungume shi. Shi ma rungume ta yayi ya ce, "Mu je ki wanka sai mu kwanta." Ɗaukar ta yi zuwa bayi, bayan tuɓe ta ya fara yi mata wanka, yana cikin goga mata jiki ta yi ihu. Ya ce, "Sorry, sun dake ki ko?" Ita dai kallon shi take. Tura shi ta yi a bathtub sannan ta hawo jikin shi. Kunna shower ruwan na sauka a jikinsu. Lammo ta yi jikin shi tana dariya. Murmushi ya ce, "Fad akwai son ruwa." Soyayya suka sha son ransu don har ta saba da abubuwan da yake yi mata.
Kuma tana so sosai. Bayan sun gama, ya fito da ita ya kwanta ba tare da ya sa mata kaya ba. Towel ne kawai a jikinsu. Kwanciya ya rungume ta suka yi barci. Washe gari ya shirya ta cikin riga da wando irin kayan Indiya. Rolling ya yi mata shi ma irin kayan, ya saka exactly irin na jikinta. Bambancin shi ne nata na mata, shi na maza. Hoto ya fara yi musu sai dariya take yi. Ya ce, "Imran, Fad, kin yi kyau." Suna sakowa Fina ta ce, "Wow, what a perfect couple." Ummi ko sake baki ta yi tana kallon su ta ce, "Imran ta dawo daidai ne? Don duk wanda ya gan Fadila ba zai yi tunanin tana da wani matsala ba." Ya ce, "A'a, za mu leƙa ofis ne, akwai aikin da zan yi ne." Ummi ta ce, "Ok, Allah ya taimaka." Fina ta ce, "Mu je wajen in yi muku hoto." Ya ce, "To." Suna fita Fina ta fara yi musu hoto. Ta ce, "Bari ni ma in ƙara so mu yi selfie mu uku." Gefen Imran ta tsaya, ai Fadila na ganin haka ta fara koran Fina tana nuna ta da yatsa. Fina ta ce, "O ni wannan kishi fa, na haƙura da selfie." A ofis aiki Imran ke yi, Fadila na gefen shi. Sai ga secretary ya zo ya ce, wata mata na neman shi. Ya ce, "Ya sunanta?" Ya ce, "Ta ce wai Zubaida ne sunanta." Ya ce, "Shigo da ita." Amma yana mamakin me ya kawo Zubis wajen shi. Zubis na shigowa ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Nuna mata kujera ya yi ta zauna. Shiru ta yi ba magana, shi ko ganin ta yi shiru ya sa ya ce, "An baki da abinci ki bar min ofis." Inda inda ta fara yi, ya ce, "Na baki minti 10 ki yi magana." Ta ce, "Dama na zo ne in faɗa ma har yanzu ina son ka. Ka taimaka ka aure ni. Please, saboda kai na bar karatuna a Indiya na dawo Nigeria." Dariyar raina hankali yayi. Ganin tana dariya Fadila ma ta fara dariya. Kallonta Zubis ta yi, ba ƙaramin tsorata ta yi da kyawunta ba. Ya ce, "Ashe har ki mutu ba za ki aure ba. Ke, a ganin ki ni wawa ne da zan auri mara tarbiyya kamar ke? Ni mijin mace ɗaya ne kuma ita ce Fadila." Ta ce, "Ka taimaka ko na biyu ne tunda matarka ta hauka cas tas kake ji saukan mari." Nuna ta da yatsa yayi ya ce, "Wallahi ka ƙara kiran matata mahaukaciya sai na karya ki biyu. Dube ki fa, ji gashin kanki da fuskarki, duk kin fenta shi, a ce kina ‘yar musulma kina saka attach, wawiya mara tarbiyya. In ba hauka ba, baki baro Yobe har Kano neman namiji, Allah ya kiyaye in aure ki." Jawo Fadila ya kusa da shi ya ce, "Kalle ta da kyau, ita ce matata don ni aka yi ta." Fadila sai nuna Zubis take da hannu tana girgiza kai alamun masifa. Zubis ta ce, "Imran, sai na aure ka, ka rubuta ka ajiye." Shi ko ya ce, "Wa zai aure tsohuwa irin ki? Bar min ofis kafin in sa a kore ki." Bayan tafiyar Zubis sai tattara takardu ya bar ofis ɗin. Direct asibitin Dr. Bashir ya je, ya yi masa bayanin komai. Dr. Bashir ya ce, "Eh, hakan ya yi." Wajen mai trailer ya je ya ce, "Za ka yi ne kamar za ka kwashi motata, amma ka ji?" Ya ce, "Eh, na gane." Ya ce, "Please ka kiyaye." Ya ce, "To, an gama yallaɓai, mu haɗu a bypass da ƙarfe 7 na safe." Ya ce, "An gama." To ga kuɗi ya ciro mai yawa ya bashi. Daga nan gida suka yi a ranar sun sha love. Misalin ƙarfe 10 na dare Imran ya zaunar da Fadila a cinyar shi ya ce, "Fad, please kar ki guje ni, wallahi ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Yayi maganar ne cikin tausayi. Haɗa bakin sa ya fara kisan, babu inda bai taɓa ba ranar a jikinta, saura kaɗan ya afka mata komai ya tuna sai kuma ya bari. Fingering ɗinta ya yi har da su sucking har ta kawo ya ce, Fad, za a yi jaraba." Misalin ƙarfe 7 suka bar gidan da Fina ba tare da sanin Ummi ba. Suna kaiwa bypass suka tarar ana jiran su, ga ambulance, ga Dr. Bashir da driver trailer. Imran ya ce, "Alhamdulillah, a fara." Motar ya shiga, Fina ta riƙe Fadila. Fadila na ganin ya shiga mota ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma Fina ta riƙe ta da ƙarfi. Imran ya fara jan motar, Fadila sai kallon motar take. Direban ya fara tunkaro motar Imran. Zaro ido Fadila ta yi kamar mai tuna wani abu. Gani ta yi trailer zai kwashe motar Imran, ai ta yi ihu ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.